Ɗagutu gare shi. In har malaminka na sa ka yi abin da ya saba ma shari'a, ya zama maka ɗagutu. Babanka yana sa ka yi abin da ya saba ma shari'a, ya zama maka ɗagutu. Sarkin gargajiyar ku in yana sa ka yi abin da ya saba ma shari'a, ya zama maka ɗagutu. Wasu ba su a ce sarkin gargajiya ko? To sarkin mina. Tsakani da Allah, ko faɗa mana ko sarkin mina in ba na gargajiya na ba. A constitution dai sarakunan gargajiya a sunansu ko? Ko ba haka suke ba? To kai don ɗaya ƙarfin hali da yajin kuje sai ka ce a'a, sarakunan musulunci na. Ƙarya ka kai, munafikin Allah. Wallahi ba sarakunan musulunci ba ne. Su daban, musulunci daban. Ko 'yan siyasar ga sun yi su wani abu na kazar-kazar a barkata musulunci wani abu, ko su da kam dimokuraɗiyyar. Kun san dai dimokuraɗiyya ka harki ta ko? To ko su sun yi su su yi kazar-kazar su barkata musulunci wani abu. Su fa kamar an jingina katako ga katanga suke ba, sarakunan gargajiya. Wahala ɗaya suka ƙara musulmi da musulunci. Ha? Yanzu duk musulmin da aka ce shi shugaban musulmi na, amma bai da kishi ga musulmi, bai baƙin cikin abin da ya samu musulmi, ya zan shugaban musulmi ko? A kashe musulmi, a kashe musulmi, a yi musu kashin kiyashi, a yi musu kashin ƙare dangi. Wai sai wani kahiri, an kashe kahiri, ‘yan kahirai ƙwarori, wai ya hito yana kumfan baki, kai ko kana nan ɗiɗim hoton banza, ana ta kashe musulmi ‘yan uwanka baka cewa komi. In an yi magana a ce an ci maka mutunci. Ba mu ci ma mutunci ba, amma ba ka yi aikinka ba. Aikinka ba ka yi ba. Ga kiristoci suna nasu aiki, yanzu mu musulmi ba mu da jagora. Su kiristoci adda jagoran da za su ɗauki matsalar su har su kai wata ƙasa. A duba musu cewa ana kashe su kuma bisa ga ƙarya. Mu da aka kashe ba mu da wanda ka cewa, ba mu da wanda ka magana da yawunmu. Ba mu da shi. Ba mu da shi. Amma in an kashe kahiri ya iya hitowa ya magana. Addinin musulunci, addinin zama lahiya na, in an kashe kahiri ko? Kuma kahirin da ya taɓa annabi ko? Wayo shi kaka dubin baban Dubora ka ce wai shi aka da. Wanda ya hito cewa baban Dubora ne, ko ka ƙi ko ka so baban Dubora ne. Sarkin gargajiya ne kuma baban Dubora. Ya yi kumfan baki akan kashe Dubora. Ya yi ko bai yi ba? Wani zuwa to, oi jinin shehu na, jinin shehu na, amma dai ya ci amana shehu ko? Akwai lokacin da an ka jiha gidan shehu kamar wanga lokaci? An taɓa jiha gidan shehu? To wajen jihar? A? Ya zan ɗan gori ba mai jama uwa ta jiha, ya ja jiha gidan shehu. To me ya barkata ma gidan shehu? Bayan jiha da an kai mai. Akan wulakanci da yawa musulunci. Akan wulaƙanta musulmi. Kai malamai, ku bar kumfan baki, mu abin da muka so. Mu dai mun ce abubuwan da ya kai ba abubuwan musulunci na ba, sai ku taho ku zauna da mu ku tabbatar da zaman su na musulunci, ba shikenan ba. Magana wata da muka yi ba bari da mu yi ba. Wallahi ko gobe an haga wata wani yayi tsaye ce ba a ga wata ba, wallahi za mu yi azumi. Mu bi maganar manzon Allah, mu saki magana kowane ƙato, ko zana ya sa bale alkyabba. Wallahi ko zana kan lulluɓa bale alkyabba. Manzon Allah ya ce in an ga wata ku yi azumi, in an ga wata ku aje. Ka zo ka ce muna ba a yi, kai waye kai? Muna tambaya waye kai? Me a matsayinka? Kai ba Allah ba, kai ba manzon Allah ba, ba kai mu ba, ba aiko ka gare mu ba, kuma ka ce ka mallake mu ga addini, mu yau da kaka so. Mu bar manzon Allah mu bi ka. Don kai mana ni, ko don ka hana muna mi, mi kaka yi muna, mi kaka yi hana mu. Duk abin da kaka yi muna kai, kuma duk abin da kaka yi hana mu kai hana.
Kuma da kai da wani duk wanda an mataimakinka, duk wani wanda ka faɗa a ka matsayinka, to duk mun gayyace ku gaba ɗaya. Wallahi in an ga wata ko uban kowa bai hana mu azumi. Kowa bai hana mu azumi. Ba kai ka samu azumi ba, Allah ya samu. Kuma in an ga watan sallah ba wanda ka hana mu yin sallah. Ba magana manzo Allah mu aje ta mu kama magana wani mutum. Eh, a kuna da zuciya ku malamai, kai ku zo ku zauna da mu. Ba Najeriya ba, duk inda za a ɗauko mallami wallahi a ɗauko su, a zaka a zauna da mu, a tabbatar da shin ina na Allah ya ce in an ga wata sai sarki ya ce ai azumi. Ina na Allah ya ce in an ga wata sai sarki ya yarda a yi sallah. Mu mun ce babu, ku kun ce akwai. To don Allah in ku haihu ga uwayenku mallamai, don Allah ku zauna da mu, in dai uwayenku sun haihe ku haihuwa ƙwarai. In ba yan banza kuke ba, ku zauna da mu. In kun zauna kun turmuje mu shikenan, magana ta ƙare. An rufe muna baki kenan. Bakin gama namu wallahi hujja ɗaya ka rufe shi. Aya da Qur'ani su ɗaya ka rufe aya a aya Qur'ani da hadisin manzon Allah, wallahi su ɗaya ka ja muna burki ga bakunan ga namu. Wallahi in ba su an gare ka ba, kama bakinka ko kuma ka yi harshen ka ka gama, ina ruwanmu? Ba ruwanmu da harshen ka. Ka yi harshen ka gama, ina ruwanmu? In kana da zuciya ce a taho a zauna. Tun yoshi muka kira, tun yoshi muka kira, mun yi kira har mun gaji, har yawon mu sun soma yankewa akan cigiyar cewa ina wanda an mallaman da za su zo su ce a zo a zauna da mu, mu haɗu kan wuri ko hukun idi da su ko hilin su kuwa, a tara kowa da kowa su ba da ayat cewa sai sarki ya yarda a yi azumi, sai sarki ya yarda a yi sallah, su ba da aya ko hadisi. Ina ruwanmu da hadancinka? Hadanci da ka kai, ina ruwanmu da hadancin? Ba kama isa mu yi magana akan ka ba mu. Mu ba kama isa mu yi magana akan ka ba. Mu akan ɗagutu, waɗanda suka zama ɗagutu gare ka su muke magana akan su. Waɗanda suka zama maka ɗagutu su muke magana akan su, ba kai ba. Kai ba kama isa mu yi magana akan ka ba. Ina ruwanmu da kai? Kuma matsalar gudata fa, ɗan uwa musulmi ko ku gane matsalar ga gudata. Wallahi ba abin da ya kawo ma mallamai wanga kaskanci illa rashin abin yi. Ba su da sana'a. Sana'a babu. Don hakan ga ɗan ƙwairo ɗaya aikinsu, su ‘yan ƙwairo ne, ɗan ƙwairo, ‘yan raraka na, makwaɗaita ne ‘yan raraka, karnan ‘yan siyasa, karnan sarakunan gargajiya. Ai magana Malam Murtala ce, wai wasu sun taso suna hamshi, wai sun ji babbar jika ya gana da shugaban ƙasa, wai azu suka yi kuɗi ya amso, in an ka zo da kuɗin, to sai a yi bincike, wa ɓaci lukuwa, wani ya yi, wa ɓaci lukuwa, wani ya yi. Don yanzu ba su da sana'a in ba ɓacin lukuwa ba, shi dai sana'a su. Ku bi sana'a ta ɓacin lukuwa ƙarewa za ta yi. Ku bi sana'a ku yi. Wai kowa ka son ya samu wani abu ga waɗanda suke maƙiya gaskiya, wai lukuwa zai ɓaci, ya ɓaci lukuwa shikenan ya samu shiga. Ka ɓaci lukuwa ka samu kuɗi ko? To da tsiyan nan za ka mutuwa insha Allah. Don ɓacin lukuwa bai wadatar da kai. Iyaka ka ɓaci lukuwa a baka miliyan 10, kwana nawa za su yi ma? Ka ɓaci lukuwa an baka miliyan 10, kwana nawa za su yi su ƙare? Don ba ƙaruwa suka yi ba, baka sana'a komi, kashi na za ka yi ta yi. Babu sana'a. Ta a ni mallami nake, wa'azi nake, karantarwa nake. Kayi wa'azin manzon Allah, kayi wa'azin annabi Nuhu, kayi wa'azin annabi Ibrahim alaihi salam, kayi wa'azin annabawan Allah. Wani kayi wa'azi ne cikin annabawan Allah? To sai ka zauna kawai babu sana'a, ga kanan katon banza, iyakar biyar garaken mutane, iyakar biyar ofisoshin mutane, Iyakaka kenan kana biya ofis ofis na 'yan siyasa. A ba kuɗi. Ka canye kuma ka komo. Ku duba ha Qur'ani fa, abinda Qur'ani ya gaya muna. Ba wai magana wani ba, Qur'ani kan ta kare Qur'ani, kulkin bakin Alqur'ani, matanin Alqur'ani, mushrikai sun kai suka ga manzon Allah akan zuwa kasuwa da yake yi. Me sun ka ce? Mali hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wani yasa mun ga manzo yakan ci abinci kuma yana shiga kasuwa? Me Allah ya ce? Allah ya ba da amsa da kai ne. Wa kadhalika ma arsalna minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawa suna kasuwanci. Kai ko katon banza wai karantarwa haka, wa kaka karantarwa? Wanda ya waɗanda manzon Allah ya karantar. Ni kai ma addini wanda ya yi aikin da manzon Allah ya ma addini. Ka zauna katon banza ba sana'a kwari ba ta baki, wai kai mutane za su kawo maka kuɗi. In kuɗin ka an wani ya baka son ka kare, ka ɗauki waya ka buga ma wanga. Ka yi gaisuwa, ka yi gaisuwa, ai mun daɗe ba mu gane ka ba, ko za mu gane ka. Katon banza, mutumin banza, malamin banza, wanda ya saba ma hanyar annabawan Allah, ya dawo ɗan raraka, ɗan kwaraka. Wai ɗan kwaraka adda hilin magana cikin addini. Inda ba ɗan kwaraka kake ba, mun san ɗan kwaraka kake, mun san ɗan raraka kake, mun san baka da sana'a, baka da aiki yi, baka da aiki yi. Amma ni ka hito ka ce ban da aikin yi, ka hito ka ce haka nan. Ko kaza Sokoto ta san sana'a da. Kaza ta san sana'a da. Kuma alhamdulillah sana'an nan ta wadatar da ni. Sana'a ta noma da kiyo kuma sun wadatar da ni don ban zuwa gidan uban kowa wurin biɗa wani abu. In ma kana samun kuɗin da suka yi nauto ba su da albarka ai. Tunda na roƙo na, na raraka na. Ni ko na biɗan ne na wani kai Allah ni ka biɗa ya bani. Yasa kuɗin ka ba su da amfani, duk sanda an kai magana sai su yi to suna harshi. Su yi ta harshi ne, ina ruwa na da harshen ka. In sa ya ta yi, in kana so ka gane ni ka ta yi gona ta, in kana son gani na. Ba shi kenan ba. Da ka zo gidana ban nan ta yi gona ta. Ba ka ta yi ofis ɗin wane ba ko wurin wane ba, ba ka isko ni can. To duk abin bakin cikin su hake nan fa, ba wani abu ne ba. Shi na bakin cikin su. Ba su iya su yi magana. To annabawan Allah na sana'a, kai kuma kana dan kwairo, kuma yan kaga makiɗi ka ce makiɗi na, ai gwamma makiɗi da kai. Wallahi gwamma makiɗin da ya riƙa kalangu ne yadda yana kiɗi da mallamin raraka. Mallamin raraka, gwamma makiɗi mai kalangu, mai kalangu, wallahi ya yi mallami mai raraka. Saboda ni, shi mai kalangu ya san bai laƙa abin ga addini ba, amma mallamin raraka ga addini ya laƙa. Kullum cikin kowannan ga addini. In an ka buga wani, in an ka fassara wani littafi mai shahi 10, wai sai an yi lancin. Sai an tara kuɗi. Ha? Alhamdulillah. Allah ya ba malamai na addini, muna godewa akan wannan. Waɗanda suke biya ga tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga Sheikh Sani Rijiyar Lemu. Littafin, kun taɓa ji an yi lancin ɗin littafin shi? Kun taɓa ji? Ha? Tafsiri da har Sahihul Bukhari ya fassara ko? In ba mancewa ne ba. Haka ne? To ga littafai nan na addini yana tai, yana tai, amma ba ku taɓa jin an ce Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ya rubuta Raddul Azhan. Makwaɗaitan ga 'yan izala, ai lancin, ai lancin, to a'a babu lancin. Wanda ya buga ya buga saboda Allah, kuma a raba mutane kyauta. Haka ya ce a raba Raddul Azhan kyauta. Wasu suka laɓe bayan hage suna saidawa. Malam ya ce a tara mai kuɗi, malam ba ɗan banza na irin ka ba. Sheikh Abubakar Gumi ba ɗan banza na irin ka ba. Ba wanda ya maida addini bi da kuɗi ba ne. Kai kan maida addini sana'a. Don haka in an ji kana kunhon baki to kuɗi na haka biɗa. Ba wani abu ba ne, kuɗi na kaka biɗa. Mun sani.
A ai muna da malaman addini waɗanda suna sana'o'insu kuma suna addininsu, baka yi su karantarwa ba. Idris Abdulaziz, Sheikh Idris Abdulaziz, ka yi shi karantarwa? Sana'a ta gare shi, yana da sana'a shi, ba talaka ba ne, yana da sana'a shi, kuma bai dogara ga kowa ba. Shi yasa kowa yana ya faɗa ma gaskiya. Allah shi ya mishi jikanci. To muna da malamai ire-iren waɗannan malaman. Eh? Su Sheikh Malam abin nan, Malam Ja'far, haka suka mutu suka bar duniya, ba su kaskanta ba, ba su wulaƙanta ba, suna faɗa da 'yan siyasa akan gaskiya, haka Allah ya karɓi rayukansu. So Albanin, Muhammadu Auwal Albani, ba ka gani na gidan kowa. Sai su kaskantattu, wai akwai lalacin da ya tafi wai ya kai wai mutum ya tafi Madina ya karatu ya zaka ya zan ɗan ƙwairo. Jami'atul Islamiyya ta Madina roƙo ta koyo muku, roƙo ta koya muku, ko addini ta koya muku? Ka ji wanga irin wulaƙanci da ƙasƙanci da cin mutuncin jama'a ma'abuta addini. To muna biyar sarki wanda ce wai gaskiya ne, kun taɓa ji sadda sarki ya yi sanarwa an ga wata mun ka ki ɗauka azumi? An taɓa? Ko sarki ya ce an ga wata na sallah mu ƙi yin sallah, mu ce ba a gani ba mu ƙaryata shi? Inda matsalar take, in an ka ga wata shi sarki aka faɗa ma ya ce bai yarda ba, in ya ce bai yarda ba mu ce kuma mu ko ba mu yarda ba. Baka yarda da an ga wata ba, mu ko ba mu yarda ba. Annabi za mu bi, ba za mu bi ka ba. In laihina shi Allah mu. Amma wallahi ba a taɓa ba a ce sarki ya yi sanarwar ganin wata mu kuma tare muka aje ko? To tare muka ɗauka bara, tare muka aje wanga azumin da ya huce. Bare ne an kai mun ka ɗauka tare, mun ka aje ba tare ba. Mun ɗauka tare. Amma wata ya 29 ya ce bai yarda ba, muka ce ko mu ko ba mu yarda ba. Muka yi sallan mu, mun ka bi manzo Allah, mun ka bar shi. In shi abbakin cikin ka to sai dai ka mutu, mun kibin wani mutum mu bar manzo Allah. Wallahi ba a haihe shi ba. Wani mutum da za mu bar shi, za mu bar manzo Allah mu bi shi, wallahi ba a haihe shi ba. Kuma ba mu sa ran ana haifa ta nan gaba. Kuma ba mu ga wanda za ta haihe shi ba. Wallahi addinin ga in kai wasa haka, mu ba wasa muka ba, wallahi bakin rayuwar mu mun karke shi. Mun fi son addinin ga wallahi bisa ga rayuwar mu. Mun fi son addini bisa ranmu. Ba mu da wani mutunci in ba addinin ga, ba mu da wata ɗaukaka sai addinin ga. Amma mu bari wani katin banza zai lalata mana addini saboda ya ce. To ba kira za ka yi ba, kowa za ka kira, ka kira zuwa gare shi. Mu ba mu bin kowa mu bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu bin kowa mu bar alqur'ani, mu bar hadisan manzon Allah, mu zo mu bi wani. Wallahi ba mu da shirin yin wannan. Komi ko za a yi muna, in ma ana iya yin abin da yake ga manzon Allah ida sako kuma ya ida. Allah ya faɗa cewa ya aiko cikin kowace al'umma, ya aiko manzo ya gaya ma al'umma ta ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutoci. Haka kuma Allah ya ce Allah ya yi baiwa ga muminai lokacin da ya aiko musu manzo daga cikin kawunansu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana sanar da su littafi da hikima, duk da yake kamin haka suna cikin ɓata wadda an bayyananna. Bayan Allah, abin da yake bisa ga manzo wanda aka aiko shi da shi shine sako ya ida, kuma bisa kammala mahi kammala ida sako ya ida sako. Wala Allah rasuli illa albalagul mubin. Akwai wani abu wanda an bisa ga manzo bayan ida sako ko ya ida. Wa ma Allah rasuli illa albalagul mubin, ba abin da an bisa ga manzo in ba ida sako ba. Amma abin da yake ga bayi, su ko bayi sai sun ka zo sun ka kakkasu, maimakon su miƙa wuya gaba ɗaya sai sun kasu gida biyu. Wasu sun ka bi Allah ya musu muwafaka suka yi imani, wasu kuma ba Allah bai musu muwafaka ba, samu muwafaka ba, sai sun ka karkace.
Sun kai raddi, sun ka ƙi abin da manzannin Allah suka zo da shi, sun ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka ƙi bin hanya wadda an miƙaƙƙiya hanya ta musulunci, sun ka bi hanyoyin da sun ka rarraba su da addinin musulunci. Yawa musulmi, wannan kenan. A wata huɗuba da na yi, na gaya muku cewa an tsakane mu, mu ahlus sunna, an tsakane mu a ganin Lukuwa. ‘Yan ɗariƙa baƙi an ka gayyato da wani wuri, suka zo sun kai zage-zage kwana 4 suna zage-zage da sunan maulidi. Ba abin da suka zage, duk wanda ɗan izala, wanda an raye da wanda an matacce, ba wanda ba su zaga ba. Har waɗanda an matattu, waɗanda suka mutu, Shek Abubakar Mahmudu Gumi, duk an zazzage su, da waɗanda ke raye yanzu. Amma muka ja hankalin mutanenmu ga wanda ya ce musu komi, sun ka gama abin da suka yi suka tafi abinsu. Wai namu sun aza wa'azi a masallacinsu, wai aka zo aka ɗauki adduna da gatora da sungumma da menene da duwar su, aka zo an ka zagaye su a kashe kayan izala. Kuma aka zo aka ƙona wani gida wanda aka kusa ga masallacin, aka sa mai wuta aka ƙona shi. Kuma duk wanga abu mun kai ƙara, na kira kwamishinan 'yan sanda tun gidan na ci da wuta, ni kira shi ne faɗa mishi. Wai kun san abin da aka yi? Wai har yanzu ba a kamo waɗanga da sun kai wanga laihin ba, har yanzu ba a kama su ba fa. To wai mi a amfanin hukuma in an kai maka abu ka kai wurin hukuma ba don a ja maka haƙƙinka ba? In mutum bai so zama lafiya yana kai ma hukuma? Nisa mun ka kai wurin hukuma ba don son a zauna lafiya ba. Ai lokacin da sun ka taso da tsangwama, wallahi ba iya taron su abba mu yi ba. Mutanen mu na iya taron su, wallahi suna iya taron su, sai dai a kashe na kashewa, mai tsira tsira. Amma son a zauna lafiya, shi addinin musulunci na zama lafiya na son haka nan muka ce kowa ya ƙyale su. To sun jajjehi wasu, sun wa wasu raununuka, sun ƙone gida musamman, sun jajjehi kwanon masallaci, duwatsu in ka zo sai kai mamaki. DPO na Salami ya zo ya gani, ya ga jehe-jehen da aka yi. Wai har yanzu maganar gada aka yi, masu laihin gawa ba a kama su ba, ba a kama su ba. Shin mu ba mu da haƙƙi ne? An ci mana mutunci, an ci ma banza mutunci. Wani shaiɗani ya ɗaure musu gindi, wai ko an kira su wai ga su zo. Kuma ana ganin shaiɗani an ƙyale shi wanda ya hana su zuwa. To kamar yadda na faɗi na, wallahi zama lahiya muka so, ba tsoro a gare mu ba. In ana so zama lahiya, wallahi a kama masu laifin nan a hukuntar da su. In ana so zama lahiya, in ana so zama lafiya, a kama masu laifin nan a hukunta su. Duk inda ka ji mutum ya ɗauki doka ga hannu ne an ka yi. Duk inda ka ji mutane sun ɗauki doka ga hannu, sun an cuce su na, an ƙi an san musu haƙƙinsu, an cuce su ba an san musu haƙƙinsu ba, gobe in an kai sai su ɗauki doka da hannunsu. Haka dai ko ba haka ba? To in son aka yi mu ɗauki doka da hannunmu, an ka ƙi kama masu laihin ga, to gobe su koma kai takakka masallacinmu. Wallahi gobe in suna kai takakka masallacinmu, da mu da su ba a san mahita ba. Kuma in gwamnati, in hukuma haka suka so, in hukumar 'yan sanda haka suka so, in haka 'yan sanda ka so a kashe na kashewa a Lukuwa, to su bari a koma kai mana hari masallaci, wallahi ba mu koma kyalewa in ba a yi hukunci ba. Wallahi ba mu koma kyalewa. Bin doka gare mu don abin ga zauna lafiya muka bin doka. To tun da dokar ba ta amfani, hukumar ba ta da amfani, in an kai ƙara an yi ga banza, ba a ɗaukar mataki. Wai a ce tun sadda an kai matsalar nan sati nawa? Sati na uku ake ciki, har yau ba a yi komi ba, wai ba a kama masu laifi ba. In ma Siyasa ce duk mutanenmu duk siyasa sun kai wagga da ka ci yanzu ɗaya. In siyasa ce, in har siyasa ce, ba wanda wani fati daban, ba wanda a ɗan adawa. In har siyasa ce, balle siyasa bai kamata ta taɓa addini ba, bai kamata siyasa ta taɓa addini ba. To wallahi gwamnati ta shiga tsakaninmu da su, wallahi ta shiga tsakaninmu da su, wallahi a yi wani abu, wallahi a hukunta su. Shi a zama lahiya a hukunta su. Ba shi yiwa a kai muna hari masallaci, a jajjehi mutanenmu, awa wasu raununuka, a zo a ƙone gida gaba ɗai bakin masallaci, gidan da aka kusa ga masallaci a ƙone shi, wanda sa an kai a ƙone masallacin gaba ɗai. Allah bai ƙone masallacin ba, an ƙone gidan, kuma a ce wai ba a amsa muna haƙƙinmu, ba a amsa muna haƙƙinmu, mu ba kowa ba ne. Kuma ana so a zauna lahiya aka haka. To wallahi muna kira a binciki wannan matsalar, wallahi ai abin da ya dace, a ɗauki mataki na zama lahiya, a zauna lahiya. In ko ba zama lafiya aka so ba, iyaka in ayi maka laihi, ina an ka ce akai laihi, in an kai maka gawa, an ka ce akai laihi ga hukuma tawa ta yan sanda, kuma mun kai duk inda aka kamata a kai mun kai, kuma a ce shikenan ba a bi muna haƙƙin mu, sai a cuce mu, a ci amanan mu. Wallahi mun hurce lokacin da za a zo a yi mana kashin mummuke, mun hurce wannan lokacin insha Allah. Allah ba zai bari ba, Allah bai bari. Wasu baƙi ‘yan bid'a baƙi su zaka su rikita muna gari, kuma su ja wasu su harzuka su, su zo su yi jehe-jehe, kuma a kasa kamo waɗanda sun kai wanga lahiya, a kasa kamo su. Wani ƙarfin hukuma, in dai hukuma tana da son gaskiya, akwai wanda ya ƙarfin hukuma? Akwai wanda ya ƙarfin hukuma? Ai ba ya ƙarfin hukuma ba, Allah ɗaya ya ƙarfin ta, shi ɗaya kare ta. Amma hukuma tana iya hukuntar da kowa. Shi yasa radda an kai abin, radda an kai abin, ran nan ni kira kwamishinan 'yan sanda ni faɗa mishi radda aka yi abin. Yake cewa wai ya kira wani, an ce babu wani gida da aka kunna ma wuta. Ya kira ni, nace a'a, yanzu gidan na can na ci da wuta. Yace wanda kai kana ina? Nace ina gona ta kware. Yace ya ka sani? Nace ga mai gidan nan tare da ni kware, shina nan an ka bugo mai an kunna ma gida ne wuta, shina tare da ni an ka ce an kunna ma gida ne wuta, kuma an zo an ga gidan ya ƙone. To wanga shine adalci. Saboda haka muna kira ga hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakin zama lahiya. Muna kiran hukumar 'yan sanda ta yi aikinta na 'yan sanda, ta hidda siyasa daga cikin ainihin matsalolinta, ta hidda ɓangarancin addini daga cikin matsalolinta, ta yi aiki na doka. An yi muna mun kai ƙara, to a bi doka a yi muna hukunci. In ko hukumar ta tabbata cewa ɗariƙa ta kai ma aiki, to ta yi ma ɗariƙa aiki, mu san 'yan ɗariƙa da. In hukumar 'yan sanda ta zan ta 'yan ɗariƙa, to ta haɗa mana ta 'yan ɗariƙa ta, mu san ta 'yan ɗariƙa ta. Mu ko an yi muna ba mu da wanda ka yi muna, ba mu da wanda ka san muna haƙi. In ko ba ta 'yan ɗariƙa ta ba, misa ba ta yin adalci ta tsaya tsakani. Misa wani ka cutar ka kai ƙara ba a yi maka, ba a yin hukunci. Kuma ana so a zauna lafiya. Zama lahiya muka so. Son a zauna lahiya shi ya samu ka kai ƙara ga hukuma inda ya kamata a kai ƙara. Inda ba son zama lahiya muka yi ba, wallahi duk abin da an kai muna, muna iya yin irin shi, muna iyawa. Amma kuma in haka aka so, to in ba a yi hukunci ba, to su bari a sake kai muna takakka. In ya so a tahi a kira 'yan sanda su zo su ɗauki gawawwakin mu da nasu. In haka suka so ba, su bari sai an yi ɓatatta, sai an yi zubar jinai, an yi kashe-kashe, an yi asarar rayuka, ta lahar gaɓoɓi, asarar dukiyoyi, eh an haga masu zo su kwasu gawawwaki. Don wallahi ba mu ko ba kyalewa a yi muna irin wanga cin kashi da an kai muna. Insha Allah ba mu sake kyalewa.
In dai an yi muna hukuncin da ya dace, an yi adalci, to muna nan bisa ga son nan namu na zama lahiya, muna nan akan haka. Ga a tarihin da'awanmu ba a taɓa samun mu da tashin hankali ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Tarihin da'awanmu ba a taɓa samun mu da tashin hankali ba. In ka ga tashin hankali, taɓa mu an kai. To an taɓa mu, kuma ba mu yi tashin hankalin ba, kuma mun kai ƙara inda ya kamata a kai ƙara, kuma ba a yi mana hukuncin da ya kamata a yi mana ba. To gobe in an taɓa mu mun kai tashin hankali, wajen tashin hankalin hukuma ta jayo. Saboda haka yanzu kun jiya, ya rage wurinku. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله سبحانه وتعالى أنعم على عباده بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى، وأجل نعمة أنعم بها على الإنس والجن بعثة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبلغ ما أرسل به إليهم من ربهم على التمام والكمال. وقد قال الإمام محمد بن مسلم بن شهاب الزهري رحمه الله: من الله عز وجل الرسالة، وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم البلاغ، وعلينا التسليم. ذكره البخاري عنه في باب قول الله تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. عباد الله، فالذي من الله الرسالة، وقد حصل ذلك كما قال عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الذي على الرسول هو البلاغ، قد حصل على أكمل الوجوه وأتمها، كما قال الله عز وجل: فهل على الرسول إلا البلاغ المبين. وقال: وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وأما الذي على العباد وهو التسليم والانقياد، فقد انقسم الناس فيه إلى موفق متبع لسبيل الحق، وغير موفق متبع لسبل الضلالة والردى، كما قال عز وجل: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.